Malama Fa'iza.
Na'am.
Ai na san zaki mamaki shiga gashi a matsayina na wanda nake shiga gidan nan kai tsaye, yau kuma na ci birki a waje. To ai maganan ta ƙofar gida ne, gwanda a yi ta gani gaki. Albashi daga ciki aji in kin shiga. To a kasuwa ne muka yi magana da Alhaji. Alhaji naki, Alhaji nawa. Akan maganin ki, to ana ta magana akan aure, sai yake gaya min cewa ai har kin riga kin gama takaba. Na ce alhamdulillah, Allah ji kan mai rasuwa, shi tsohon mijinki. Tsakanin ni da Alhaji sai muke magana, nake nuna masa gaskiya ne a rayuwa kin yi mun. Kin san maganar manya sai ka dukar da kai, haka yanda ne sai na dukar da kai na, sai na ce to Alhaji ai gani. Sai ya ce ah, kana son Fa'iza? Sai na ce ah Alhaji, wa zai ce baya son jininka? Kin san ba mutum ake so ba, halinsa. Saboda halin Alhaji ai wallahi ba don ganin inda ki ba. To bari in zo in samu sahalewarki da amincewarki a kanki, amince ki aure ni mu zama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Na ji daɗin wannan magana da ka zo min da ita. Duk mutumin da ya ce yana son ka, to ai ba miƙiyanka ba ne. Musamman magana da ka zo min da ita, magana ce ba ta wasa ba, tunda idan aka ce magana aure, ai ta wuce gaban wasa.
Ai shi duk ɗan sunna zai so a ce ya auren shi ma kamar yadda aka haife shi haifa. To Allah tabbatar man da alkhairi. Allah ya sa abokiyar zama ta ce. Kuma Allah ya bani ikon yi miki adalci. Kisa abin da ake so ga ma'aurata ba a nan in ta nuna miki ina ƙaunar ki, bayan kuma an kwana biyu kin kasance a gidana sai kin mun magana sai in rinka ina jin ki. A'a, ba haka ake ba. Mu yi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, zamansa da Nana Aisha. Ka kyautatawa, har addu'a yake, Allah kai ma Nana Aisha kaza, Allah kai mata kaza, Allah rufa mata asiri, Allah ka ɗaukaka ta, Allah sanya ta aljanna. To mu ma da muke cikin al'ummar samarin ka ta san ce Allah ka biya ma Fa'iza buƙatar ta na alkhairi. Ke ma in kin sallah ki ce Allah ya biya min ni ma na buƙatar na alkhairi.
Gaskiya ne.
To na ji daɗi tun da dai mun samu wannan amincewar. In kin shiga hajiya ma sai ki daɗa nana.
To shikenan, ba ta da damuwa.
Yawwa. Dan na san hajiya ko a wani gurin na nemo ita mai shigewa gaba ne, bare kuma tuwo na mai na.
Gaskiya Na gode.
Yau Fa'iza, ba komai. Sai na zo nan. Zan zo nan ba da jimawa ba. Su kuma magabata zan turo su su ma su sake shiga cikin magana.
To shikenan, sai Aha, ka gaida.
To na gode. Ehe.
Duk mutumin da ya kawo cin hanci da rashawa, babu maganar ɗauri, zan je in harbe shi sannan in tsire. Saboda haka democracy, democracy people, democracy people, an daina bambance-bambancen yare, za mu zama bai ɗaya a ƙasar nan, kowa da kowa zai ji daɗi. Kowane wata zan ba su 2,000 biyu don ƙaniyar uwaku. Kuna ina ne? Kuna ina? Ku fito ku zaɓe ni, zan muku adalci a ƙasar nan don ƙaniyar ku. Ƙaniyar ku. Ba na ce ku zaɓe ni ba, ba na ce ku zaɓe ni ba, ƙaniyar ku. Sai na ce ku zaɓe ni. Sai da na ce a zaɓe ni a ƙasar nan zan gyara ƙasar nan. Kuka tafi kuka je kuka yi wani kuka yi ta kai. Na ce a zaɓe ni, na ce a zaɓe ni a ƙasar nan, aka ƙi zaɓa ta. Sai da na ce a zaɓe ni aka ce ba za a zaɓe ni ba. Sai da na ce a yi gangami a cikin ƙasar nan, ku zaɓe ni zan gyara ƙasar nan, kuka tafi biye-biye. Ku zaɓe ni a majalisa. Idan kuka zaɓe ni a majalisa, idan na ci takara, ba zan muku irin wannan bambance-bambancen ba. Ba sai zaɓe ya zo ba sannan ku ganna a garinku. Ba wai sai zaɓe ya zo ba ku ganna a ƙauyenku ina ɓuya kamar ɓatacciyar tinkiya. Ba haka zan yi ba. Kuna zaɓa ta zan muku adalci. Ai na ce ku zaɓe ni ko? Sai da na ce ku zaɓe ni ko? Aka tsaya aka tsaya ya zaɓa ta ko? Ba na gaya muku ku zaɓe ni ba? Ba na gaya muku na ce ku zaɓe ni ba? Ƙasar shuri. Ku kawo min ƙasar shuri. Ai na ce ku zaɓe ni. Ko? Ba na ce ba? Ko na?
Mijinki ya turo wakilinsa. Magana mun gama, za ki kuma ɗanki. Sai dai ina son ƙara gargaɗinki. Kin gane ko? Shi zaman gidan miji. Ki fara duba cewa ke ta samu, ke ce farkon matarsa. Zaman rayuwa ne yanzu idan kika miji ya so matarsa, to a ita ne, ita take saya take kuma sayarwa. Biyayya a gurin ya mace ga mijinta shine komai. Kin ga? Ina gargaɗin ki. Tun daga yanzu ki sa wani abu a cikin zuciyarki. Kin ga ƙawaye? Kin ga ƙawaye? Akwai ƙawa mai ja mutum ta kai shi ga halaka. Ƙawa ta kirki ita ce baka shawara ta kirki, amma in kina biya ƙawaye da maganganunsu ba za su ƙara miki komai ba banda sharri. Ni na gaya miki ko? Ki riƙe mijinki, iyayensa, duk wani dangi a cikin in dai namijinki ne, mace ko namiji, ki riƙe shi hannu bibbiyu. In kika yi wannan ko ba komai kin tsira, kin samu mijin kin gama. Ni na gaya miki ko? Allah ya miki albarka. Sai ka bar ma lafiya. Ki kiyaye. In kin ga wani kuma ya faru kuma ki gaya min da wuri.
Insha Allah. Insha Allah zan kiyaye baba.
To madalla.
Yawa.
Madalla.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, Sabuwa. Ganin ki da kin wani canja ba yadda na saba ganin ki ba. Na zo aka ce min kina gida. Kada kishiyar ki ta samu nasara a kanki.
Ba nasara ta samu a kaina ba. Ubangijin da ya halicce mu ne ya nuna mana cewa shi ne mai sa kuma mai hanawa.
Sabuwa, in har dan wannan ne, ina da wani shahararren malami da yake min aiki, zan kai ki gurin shi. Dan ni wannan kishiyar taki a rayuwata na tsane ta, ba na son zaman ki da ita.
Wannan fa kina magana ne akan abin da ya wuce. Da ni da ke har abada, saboda a baya kin jefa ni cikin hallaka, sai Allah ne ya kuɓutar da ni.
Sabuwa, daga taimako sai cibi ya zama ƙari? Ni fa taimakon ki nake son na yi.
Idan dai wannan taimakon naki shine, to ba na son shi har abada. Kin ga ki fita a gidan nan ko kuma na yi miki ihun ɓarauniya.
To Fa'iza ne ta tsaya ne gashi ina ta Allah Allah ta zo mu gama maganar nan. Yar halak. A ina maganan ki ne na ji kamar kin yi nauyi a cikin gida. Fa'iza, Fa'iza, ni kuma ina son in ga kin yi dariya nan sai in ji daɗi a raina. To ya gida? Yaya aiki? To madalla. Kin ga dai nan da nan maganan biki kuma daɗa gabatowa yake.
Yauwa, dama ina son in tambaye ka.
Ina jin ki.
Me ka shirya mana a shagalin bikin nan? Wanne mawaƙi za ka ɗauko mana ne mai tashi wanda zai taya mu murnar bikin nan?
Amma ni mamaki ban tunanin wannan maganar zai fito daga bakin ki ba. Na zaci zaki ce min wasu malamai za ka ɗauko mana wanda za su zo su yi lakca ranar bikin nan namu, wanda za su yi tunasar da mu a yanayin zamantakewar aure, inda kuma ake zaman aure ba don sha'awa ba, don ibada, zama kuma ta raya sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Amma sai gashi kin bige da maganan cewa wani mawaƙi zan ɗauko miki ma mai tashi a cikin ma mawaƙan, sai na ɗauko miki ma mai tashi, sa'annan kuma a zo a bige da shargalle da kaɗe-kaɗe da rairayi, maimakon a sa malamai su zo su tunasar da mu a zamantakewar aure, a tunasar da mu da abin da Allah ya ce da manzansa akan maganar aure, yadda za a yi mutu kwakwai rai kwakwai, sai kike son a buge kuma da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ai wannan ba tunanin ki ba ne, bai kamata ki gaya min wannan ma magana ba.
Gaskiya ne, na ji daɗin waɗannan maganganun naka. Dama na yi haka ne ma don in ji ya kake. Shin kai ma kana cikin harkar 'yan nanayen kiɗan biki ne ko kuwa? To amma dama na yi tunanin haka daga gare ka. Don haka dama tuntuni na san tafiyar mu za ta zo ɗaya, kuma na gode da ƙara jin waɗannan bayanan daga bakin ka yanzu na tabbatar na yi miji.
Hakin sa ne fara saboda dalili abin da yasa ina da zafi sannan kuma ina da sanyi.
Ai in ma kin yi haka ne don ki bugi ruwan ciki na ki ji me zan ce, to gashi na furta miki kin ji. Ba hakan za a yi ba, abin da na gaya miki yanzu shi za a yi. Malamai za a kira su lecture, su tunasar da mu abin da Allah ya ce da manzansa. A yi aure kuma dan ibada ba dan sha'awa bayan wata 2 ko wata 3 a ce an rabu ba. Ni so nake mu zamantakewa ta aure, ko ni na birne ki ko kike birne ni, wato ma'ana mutu kwakwai rai kwakwai kenan, sai dai mutuwa ya raba.
Na ji daɗi ƙwarai da wa'annan bayanan naka, Allah ya mana jagora.
Amin da Nabi Rahmat. Yanzu ma sauri nake zan je in karɓo kati, ba zan samu daman kawo miki da kaina ba.
Allah sa ya sa. To shikenan.
Zan aiko yaron nan Ayatul Lahi sai ya kawo miki, saboda yana da sauri, ko kuɗin a daidaita sai in bashi sai ya zo ya kawo miki.
To shikenan. To ba damuwa.
Hakan dai za a yi.
To
Ya dai tabbata kan wata ƙawa ta ziga kike sauka daga wannan yarjejeniyar da muka yi da ke. Malamai za a kira su zo su faɗakar, su tunasar da mu yadda ake zamantakewa na aure, wasu su ma su ƙaru.